Umma, ni zan je makaranta.
Makaranta? To yanzu ba za ka bari ba tukunni tun dan waken ya dahu a tsame ka ci ka tafi?
Wallahi Umma, dukan makara ake yi, wanda na tafi abokina Yusuf zai siya mana abinci mu ci.
Yau kai kaɗai za ka tafi kenan.
A dama aiko mun tafi rabuwa muke, ke ki tafi kasuwa, ni na tafi makaranta.
Amma dai idan ka dawo za ka zo ka same ni a kasuwa.
Ba dole na ba.
To, a da lafiya.
To Umma.
Allah ya kiyaye. Allah ba da sa'a. Kin ga ki fita da wutan nan, do Allah do Annabi. Ni abin da zani.
Wallahi wutar ta yi.
Ai Umma, tun da Allah ya sa na dage ne karatun nan, to na san insha Allah zan samu aikin yi.
A hakan ne zaka samu aikin yi baka tashi ka nema ba? Eh?
Umma kenan. Kar fa ki manta. Shi rabon mutum duk inda yake ko a ina kace zai tadda kai. Kuma ina da yaƙinin cewa insha Allah komai zai daidaita.
Zai zo ya tadda kai, amma Allah ma ya ce tashi in taimake ka aiko? Sai ka tashi sannan Allah ya taimake ka ka samu din, ka nema.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Sanda zuwa.
Ladi, sau nawa nake ce miki idan yaron nan bai je gona ba kar a bashi abinci?
Haba malam, ai gani ne ba a horo da yunwa fi sabilillahi.
Wai shin ni jaki ne ni ko bawansa da shi ne ni zan je in nemo shi dai kawai sai dai izo ya zauna yana zaune ya dinga ci? Makaranta ce gashi dai ya gama ta, amma ni babu abin da ta kare mu da shi. Banda Allah ya sa gwamnati kyauta ta ɗauke su nauyi suka yi karatun, ai da yanzu na fara lissafin nawa na kashe.
Ba malam, kai haƙuri mana, ai komai lokaci ne da shi.
Na gama magana daga wannan. Daga yau idan har bai je gona ba kada a sake bashi abinci na a gidan nan. Shine na gama magana. Kamun abinci na.
To, abin da ya sa muka tattaki muka zo yanzu kan magana yaran nan Isa da Maimunatu. Ba zai yiwu mu zuba idanu muna kallo a matsayin mu na ƴan uwan mahaifinsa sai ke abin da yake faɗa ba. Ƙememe mun yi mun yaron nan zo bi mu gona. Kama mana aiki, ke kin ce sai yayi karatu saboda makarantar gwamnati kyauta. Ko ba haka bane?
Haka ne. Da ma a ce makarantar in an yi ana samun riba ne, da sai a yi. Shi kansa yaron nan da yake neman auren Maimunatu ya gama makaranta amma ba yi da wani abin yi yanzu. Kullum sai ka ji suna faɗa da mahaifinsa akan baya son zuwa gona.
To kin ji fa. Da zarar sun yi karatun bokon sai girman kai. Ba su taɓa wani aiki na gudun gona ba.
Haka ne. Don Allah ku yi haƙuri. In Allah ya yarda da zarar ya gama makaranta zan tattara kayansa ya koma can gurin ku ringa aikin gona.
Ka jirinta. Ana raba ki kiwon akuya kina kila ta haihu. Ta yi mu tafi. Mun san da haka rai.
Malam.
Mun baki da aya.
Malam.
Ki je ki mun baki, ba za mu ƙara zuwa kan yawan ba.
Ba haka bane wallahi malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ko menene ni za a dora wa laifi ni dai? Babu yanda za in fita saboda Allah.
An nemi mu na ba sai kika dan waken nan ba.
Me kake nufi? Ba in yi girki bane ko kuma santi ne?
Ba bai daɗi bane. Kawai dai ban taɓa cin mai daɗi irin na yau ba.
Kaɗan ma ka gani. Idan na shiga gidanka ai sai na yi wanda ya fi wannan daɗi.
Wayyo Allah na. Allah sarki. Shi yasa nake jin kaman babu kamar ki a duniyan nan.
Wani hanzari ba gudu ba. Umma kullum burinta ita ce ta ga ranar aurenmu.
Allah sarki. Wato sau da yawa sai na riƙa ganin kamar kina leƙa zuciyata. Da fa wannan maganar na zo, amma kwata-kwata daɗin ɗan waken nan ya sa na sha'afa. Kuma mun fara girban abubuwa a gona ai yanzu. Insha Allah muna gama girbewa zan yi ƙoƙari na turo.
Da gaske kake?
A insha Allah da gaske. Ai ina gaya miki. Mun gama wallahi.
Ko in ƙaro maka ɗan waken nan?
Eh, ɗan ƙaro mun, ƙaro mun. Ya haka.
Barka da zuwa.
Yau, barka dai. Mommy, barka da aiki. An tashi lafiya? How was the night, Mommy?
Ya Allah. Ɗan lelan likita nawa.
Wani tsaya tsaya. Yaya, na girka maka breakfast mai daɗi, zo mu je ka ci.
What? Breakfast?
Yes.
Mommy, ni gaskiya waye breakfast ɗin yau?
To gaskiya kake so ka sani?
Gaskiya nake so.
Gaskiya ne na shirya maka breakfast. Saboda you are so special.
I know. I know. Kinga, kinga. Ki tsaya.
Kin gani?
Za ki yi dinner.
Ita ce, ita ce.
Ah, ai magana gaskiya, in ki kike ma flashback zan koma. In ki kike ai zan koma. Zo mu je.
Kwantar da hankali.
Na ce.
Za ki lunch anjima, za ki lunch, za ki lunch. Alhamdulillah, tunda dai Allah ya sa yau ka kammala karatunka kuma ka dawo. Don ba ni da burin da ya wuce a ce ka dawo garin nan. Saboda ina son duk wani dukiya ta mahaifinka da wasu abubuwa nashi, kadarorin shi su dawo ƙarƙashinka. Shi yasa ma na ma MD magana na ce ya kawo duk abubuwan da ya kamata. Domin shi ke kula da kamfanonukan mahaifinka da kuma dukiyarsa.
Kamar wata ɗaya da ya wuce na gama haɗa dukkan abin da ya kamata na haɗa. Dama abin da muke jira shine dawowarka domin na danƙa dukiya a hannunka. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da na yi filing.
To, MD, gaskiya babu abin da za mu gaya ma sai dai mu maka godiya. Ina da labarin yadda ka zauna da mahaifina, Allah ya gafarta masa, da yadda ka riƙi dukiyarsa, mahaifiyata duk ta bani labari. Kuma ina roƙon alfarma a wajenka, duk da kamfanin nan structure ɗin is already there. Babu yadda za a yi aikin nan ya yiwu sai ka yi guiding ɗina, sai ka nuna min yadda aikin yake. Saboda ni I'm new to it, I'm new to managers ɗin and so on. So dole sai ka zama part of it as usual. Kuma in Allah ya kai mu ko zuwa Litinin ne ma, is Litinin okay? Ko zuwa Litinin ai sai in fara fita ko? To ranar Litinin in Allah ya kai mu sai na fito office ɗin.
Insha Allahu zan ɗora kamar yadda na saba yi.
Gaskiya na ji daɗin maganganunka sosai. Kuma Allah ya sa ka gaji mahaifinka.
So ba matsala in Allah ya yarda. Hajiya, ni zan koma.
Ok, to ba komai MD. Na gode.
Ranka ya daɗe, wannan fayil ne da na tattara na dukkanin kamfanonuwan da suke ƙarƙashin wannan kamfanin. Akwai kamfanonuwa na fata, akwai na robobi, akwai na tabarma, sannan akwai kamfani da yake yin magani kamar dai yadda ka gani. So ga su nan dai na tattara gabaki ɗaya. Duka kamfanonuwan da manajojin duka na tattara komai. Na filing ɗinsu gaba ɗaya suna nan.
To, ya maganan da muka yi na gona da kace za ka je ka gani?
Oh, wallahi mantawa na yi. Dama na tunanin cewa mu je da kanka ka gani zai fi akan na baka bayani, tunda ba nisa ne da gonar ba, tana nan bayan mu. Akwai zama da na shirya na manajojin duka waɗannan ɓangarorin da za mu yi gobe. So ina tunanin idan mun gama, idan muna da sauran lokaci sai mu je gona.
No problem. Ya maganan consignment ɗin nan da suka taho daga Turkey?
Eh, kayan sun zo. Suna Lagos amma ba su ƙaraso nan ba. So sai na tura manaja mai lura da wannan ɓangaren domin ya je taking over na issue ɗin gaba ɗaya.
Ka san fa yana da wasa. Ya kamata a yi tracking kayan nan because ko wasu wanda suke son kayan nan suna ta min email.
To ba problem. I will look over that insha Allah.
Okay, no problem.
Bari in koma office.
Okay, fine.
A ranka ya daɗe, ƙauyen nan da kake gani guri ne mai kyau. Kuma in ka yi investing a nan gurin za a samu abubuwa.
Dakta, lafiya na ga ka tsaya?
Godiya ta tabbata ga Allahn da ya kyautata wannan sifar. Dama a irin nan ma za a samu mace mai kyau haka?
A'a dakta, ai ƙauye suna ya tara. Ai bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Rashin gyara ne yake sa ake kallon 'yan matan ƙauye a wasu 'yan mata na daban, amma wallahi ko a birnin ka ga wata a ƙauye, wallahi samun irin ta sai an tona.
Manaja, to be realistic, ban taɓa ganin mace da lokaci ɗaya ta kwanta min a irin yarinyar nan ba.
To ranka ya daɗe, ko zuwa za a tsaye da ita ne?
A'a, mu je inda abin da muka zo yi, in da rabo za mu gamu da ita wani lokaci.
To.
Amma dai to. Amma dai manaja, wa'annan akuyoyin ya kamata a ɗan ƙaro su ba?
Gaskiya ne.
To, wa baba? Mu za mu wuce, amma dai in Allah ya kai mu na ga yadda wajen yayi, zan na zuwa kowane weekend saka hutu insha Allah.
Yana Su waɗannan bayan Allah tare muke da su a nan.
Na'am.
Kuma mutum mahaifinka da ransa, abin da ya saba kowane ƙarshen wata ana musu ihsani, amma alheri ne kawai ya saba haka yake musu duk ƙarshen wata.
Sai mu gaisa da su.
Ikon Allah.
Ya mutanen gida?
Lafiya, ya ƙoƙari.
Allah ya baba sai a ci amin.
Allah ya gafarta mai. Allah ya baka ƙwarin gwiwa.
Amin ya
Ai sai a ci gaba da yi musu kamar yadda Alhaji yake musu, babu damuwa.
Ya daidai.
Allah ya saka da alheri. To, baba, ga wannan ko? Ga wannan ko? Sai a sayi wannan. Insha Allah. A ci gaba da yi duk yadda kawai abu yake, a ci gaba da yin sa.
Haka ake so.
Allah ya ƙara ƙwarin
Amin ya rabbi, amin, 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 amin ya rabbi, amin. To babban manaja, ai sai mu wuce ko?
To sai mu wuce da ke.
To baba, sai in Allah ya kai mu.
Salamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, yau shekara 10 cif-cif da rasuwar mai wannan kamfani, shi ciyaman kenan, Ubangiji Allah ji kansa. To Allah ya dawo da magajinsa wanda da yake zaune a ƙasar Turai, zai zo ya ci gaba daga inda mahaifinsa ya tsaya. Saboda shi ne mamallakin dukkan wannan kadarori da aka tafi aka bar mana muke lura da su. Ba wani ba ne ba illa Dr. Khalid. Mun tara ku ne domin ya san ku, ku san shi. A yanzu ina so kowanne daga cikin ku ɗaya bayan ɗaya ya gabatar da kansa gare shi da kuma irin matsayin da yake riƙewa a wannan rukunin kamfanonuwa da suke ƙarƙashin Alhaji Muhammadu Na Allah.
Salamu alaikum, sunana Zainab Usman Bature, ni ke lura da shige da ficen kuɗi a kamfanin nan.
Assalamu alaikum. Sunana Faisal Shehu. Ni ke kula da injiniyarin na wannan kamfani.
Assalamu alaikum. Sunana Ismail Abba. Ni ne mai kula da harkar kasuwanci na wannan kamfani.
Assalamu alaikum. Sunana Ali Muhammad. Ni ne mai kula da kamfanin Omo. Ina fatan Allah Ubangiji ya bani ikon riƙe ci gaba da riƙe gaskiya a wannan kamfani.
Assalamu alaikum. Sunana Habibu Ahmad. Ni ne mai kula da kamfanin fulawa. Ina roƙon Allah ya bani iko in ci gaba da riƙe amanar da na saba riƙewa.
Da farko dai ina mai gode muku da kuka riƙe kamfanin nan kuke ɗawainiya da shi tsawon lokaci. Ina sake gode muku kuma da kuka ɗauki lokacinku kuka zo ku zauna da ni domin ku gabatar min da kanku. Na gode ƙwarai da gaske, kuma kamar yadda kuka yi alƙawari za ku yi aiki da ni, ni ma insha Allahu zan yi aiki da ku bisa gaskiya da riƙon amana. Na gode.
Gaskiya doctor, yanzu ya kamata a ce ka san me kake ciki.
Ka san ba ni da burin da ya wuce a ce ka yi aure. Gaskiya ya kamata a ce ka samu macen da ya kamata ka aura ka yi aure. Saboda ka duba yanzu ka gani, weekend ne. Amma gashi nan kana neman ka kama hanya ka je gidan gona. Da kana da mata da yanzu kana gida abinka kana hutawa.
Insha Allah mom, very soon zan introduce matata in ɗauko ta in kawo ta gidan nan.
Maganan kenan. Very soon, very soon, ko da yaushe.
Wannan soon ɗin is soon, insha Allah is soon. Let me answer this call, mom. Assalamu alaikum. Okay, gani nan ma na shirya zan taho gidan gonan, so ku ɗan jira ni ku ban like 15 minutes, insha Allah I'll be there. Okay. Manaja ne bugo min waya, akwai wasu baƙi da suka zo suna son gani.
To shi kenan, sai ka dawo.
Okay, thank you.
Amma fa ina son in ji saƙon nan da wuri. Very soon ɗin ya zama very soon.
Insha Allah. Insha Allah.
A baki kullum ka
Insha Allah, this time around, the soon is soon.
Okay.
Thank you. Yeah, kuma. Rake ne dai insha Allah ina zuwa zan sa manaja ya iya kawo rake. Insha Allah yanzu ba zan manta ba.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum.
Umma.
Na'am.
Zan je dan tunda na gama wanki na zan je dandali na sami Maimunatu.
Yanzu kai yau ranar hutun ma ba za ka zauna a gida ka huta ba saboda Allah?
Umma, ai ko na je dandalin ma ba wani aiki nake ba, kawai taya Maimunatu fira nake yi.
Ai shi kenan, sai ka dawo.
To umma.
Kai dai mutum kullum ba za ka zauna ba za ka huta ba, kullum kai kenan a tafe majinan niƙa. Allah ya kyauta.
Likita, da Allah duk abin da ya kama akan wannan mara lafiyar dan Allah a taimaka. Ni yanzu ina da very important appointment ne, ina so na tafi, amma insha Allah zan dawo.
Well, za a yi duk abin da ya dace ya kamata. Amma before nan za mu je office ni da kai ka sa mana hannu sannan mu san alakar ka da shi mara lafiya.
No, it's fine, ba matsala, mu je. Ba matsala.
Maimuna! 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 Wani mai mota aka yi ɗan uwanki ya kai shi asibiti.
Wani asibitin?
Na garin nan.
Kin gani? Daman su masu kuɗin nan in sun buge mutum kamar dabba suka buge shi.
Kina nufin ba ɗan uwanku ba ne?
Ba mu san shi ba, mu ba mu da yunwa masu mota.
But amma ya faɗa mana cewa ɗan uwansa ne. Kafin ya sa mana hannu sai da ya tabbatar mana da cewa ɗan uwansa ne, shi ya ba mu sunan mara lafiyan ma Abdullahi, muka cike fayil da shi.
Kin gani ko Umma ko? Kin gani ko? Ya haka ne dan ya gudu. Ni ba sunan ɗan uwana Abdullahi ba, sunan shi Isiyaku.
To, ya za a yi? Likita, don Allah kana da tabbacin da bawan Allah nan zai dawo?
Jiya tabbas bawan Allah nan yana da kima kuma yana da kamala. Ina da tabbacin wani uzurin ne ya riƙe shi. Na tabbata zai dawo. Mu dai mu ɗan bashi wani lokaci. Kafin nan tabbatar kuna kula da mara lafiya.
Likita, kaga ya farka.
Ba likita ba, ina wuni?
Ina wuni, ina gajiya.
Ya masu jiki?
Lafiya da sauƙi.
Allah ya
Amin amin. Amin amin.
Doctor, ya miji?
To alhamdulillah, dama wannan shi ya kawo mara lafiya.
Wannan yaron?
Dama ni ne tsautsayi ya faru, shine na kawo shi asibiti.
To Allah ya rufe asiri.
Yanzu ya jikin nashi?
A jiki alhamdulillah. Domin yanzu mun gama duk abin da ya kamata, ba wani matsala. Dama ɗan buguwa ne kawai a ƙirji yanzu. Kuma za a iya sallaman su ma yanzu, a rubuta musu takardar sallama. Sai dai akwai maganin da za a rubuta a ringa kulawa da shansa. Yawwa. Yanzu kai dai ina son ganin ka a ofis.
No problem.
Yawwa.
Ya jikin? Sannu, Allah ya sa kafara ne. Bari in je ofis ɗin nasu tunda sun fito.
Soso na wanka?
Zan je ofis ɗin nasu, in na gama da likitocin zan zo insha Allah.
Ayyo, to na ji ana taya soso da sabulu. Na ɗauka wanka za a yi.
No.
To, sannu.
Madalla fa, an gode. Allah ya saka da alheri.
Ni ne da godiya.
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
To, tsautsayi ya za a yi.
Allah ya kiyaye.
Allah ya aiko.
Ga wannan, sai a ɗan saya mar wani abu kafin a sake dawowa.
A'a, kuma har da wannan wahala, ga wannan ɗawainiya, ga wannan kuma.
Ai babu damuwa, zan ba shi lafiya lokaci ɗaya ne.
Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi.
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Ba komai.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin amin.
Allah ya sa
Ba komai, tsautsayi ne, ba komai.
Allah ya ba shi lafiya.
Yawwa. Maimuna. Ungo. Idan za ki raka shi, to ki je nan wurin Hamisu mai kanti. Ki amo mana shinkafa ko? Yawwa. Madalla.
To na gode.
To madalla fa. Madalla, an gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya kiyaye gaba. Kaji, Allah ya kiyaye gaba.
Amin ya rabbi. Amin ya Allah.
Ba komai.
Amin ya rabbi.
Ba komai. Sai ki raka shi. Yawwa. Wannan yaro. To ya za a yi da abin da Allah Ubangiji ya aiko, ba yadda za a yi.
Gimbiya Hajiya Maimunatu. Sai ya karatu?
Karatu ai sai ku.
A ai ku ne manya yanzu, kuke karatu. Ina sauri, ya kamata na tafi. Saboda haka da Allah Maimunatu, ga wannan babu yawa, ku ɗan sayi kayan abinci kafin in Allah ya sa na dawo.
An gode.
Ni ne da godiya.
Maimunatu.
Yaushe ka zo gurin nan?
Waye wancan?
Shi ne wanda ya buge Isiya. Kuma muka je asibiti, yanzu muka dawo.
Shi yasa na je dandali ban ganki ba.
Eh, muna asibiti mu da su Umma ne.
Wannan kuɗin fa da ya baki na menene?
Ya bani ne, ya ce mu sai kayan abinci, kuma tunda ka zo ka ga sai mu je mu siyo tare da kai.
Ba wannan ba. Ni ban fiye son kina karɓan kuɗi a hannun mutane ba.
Akan me, baka yarda da ni ba ne?
Ba ke ce ban yarda da ke ba. Shi ne ban yarda da shi ba. Ba na son ki riƙa fiye kula 'yan birni suna baki kuɗi. Saboda haka mu je ɗin mu dawo, idan muka dawo sai na shiga na gaida Isiyaku.
Allah kai dai ka fiye kishi.
Idan ban yi kishi akan ki ba, me kike so na yi?
Akwai ɗan zogalen da aka samu a can gida. Amin wa alaikum salam. To,
A ku je, ku je, zan zo in same ku. A Ku jira ni, zan zo in same ku a bakin mota ko?
sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Sannu Umma.
Sannu da zuwa.
Ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya ƙalau. Ina gajiya.
Ya mai jikin kuma?
Lafiya alhamdulillah.
Allah ya ƙara masa lafiya.
An zo lafiya?
Wallahi alhamdulillah.
A jiki ai yayi kyau, ka gan shi nan ma, gashi nan muna ma hira yanzu.
To ya jikin? Mu gaisa mana. Sannu ko? To Allah ya sa kafara ne. Allah ya sauke.
Amin amin.
Allah ya sauke.
Amin. To, madalla fa, an gode.
A'a, ai ba damuwa.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗi.
Ba damuwa. Amin ya Allah.
Madalla.
Amin ya rabbi.
Maimuna.
Gimbiya. Ya na ji kin yi shiru ne? Yau ko gaisuwa babu. To lafiya ne fa. Zo ki ga. Zo mana. Wannan waya ce. Akwai SIM a ciki. Password ɗin wayar Maimunatu. Ko da kuna da wata matsala ko jikinsa ne ya zafi ko ma dai meye, za ku iya taɓa ni a waya ko da yaushe ne. Ba dare ba rana, ko da yaushe ne kawai. Allah ya ba shi lafiya.
To, ka gaida gida, sauka lafiya, madalla, Allah shi albarka, madalla. Maimuna, ina gani dai yaron nan dai kamar son ki yake fa.
So kuma Umma. Haba Umma, duk ƴan matan can ya rasa wanda zai ce yana so sai ni. Ni kuma ko ya ce ma yana so na, ni kin san ba zan ce ina son shi ba, saboda kin san wanda nake so a garin nan shine Manga.
To, Maimuna, ai ba wani abun ba ne dan ya ce yana son ki.
Umma, Kin san ita waccan fa mayyan manga ce.
Na?
Oh, haka za mu yi da kai?
Ai shi kenan. Bismillahirrahmanirrahim. In ga shiga mana da shi. Shiga da shi, shiga.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Sannun ku da zuwa.
Ne, barka da yamma.
Na'am, sannun ku da zuwa.
Barka da.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa, lale. Bari mu. Sannun ku da zuwa. Lale lale. Lale. Ku zauna. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Maraba, lale lale. Sannun ku. Lale lale.
Ina wuni Umma?
Ina wuni? Ina gajiya? An wuni lafiya?
Ya masu jiki kuma?
Alhamdulillah.
Umma, ina wuni?
Ina wuni?
Ina gajiya?
Ina gajiya?
Sannu, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
To masha.
Allah sarki.
Ya jikin Isiyaka? Dama mun zo mu duba shi ne.
A alhamdulillah. Jiki alhamdulillah. Ya ma tafi makaranta. Wallahi.
Ita ma Maimunan makarantar ta je?
A'a, Maimuna tana ciki. Bari in kira muku ita ku gaisa ko? To madalla. Madalla, madalla. Maimuna.
Sannu ku da zuwa.
Ki zauna da kyau.
Zauna mana Maimuna. Haba. Sai ka ce kin ga wasu na daban. Yau, ko ke fa? Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau, ya hanya?
Hanya alhamdulillah. Yallaɓai, zan je mota in jira ka ne.
Ba damuwa, ni ma ba da jimawa ba.
Zan je. Bismillah.
Gimbiya Maimunatu.
Ina sake gode wa Allah da ya sa na sake gamuwa da ke. Duk da dai ta sanadiyyar tsautsayi ne, amma ina farin cikin da yanzu na sake zuwa na ziyarce ki.
Me kake nufi? Ni dai na san ba mu taɓa haɗuwa da kai ba sai dalilin faruwar haka.
Mun taɓa haɗuwa, Maimunatu. Akwai lokacin da na shigo cikin garin nan, na gan ki. Tun a wannan lokacin nake burin Allah ya sake haɗa ni da ke. Ba mu haɗu ba sai ta sanadiyyar wannan tsautsayin, wanda ina alfahari da tsautsayin saboda ya haɗa ni da abin da nake so.
Gaskiya ka taki rashin sa'a, saboda babu wani gurbin soyayya da ya rage a gare ni. Saboda akwai wanda nake so a cikin ƙauyen nan. Ya zama min tamkar jini a jikina.
To, shikenan. Dama akwai wani saƙo da na kawo miki. Akwai kaya ne naki da na Umma. Ina jin mu je sai ki karɓa, sai ki shigo da shi ciki.
Gaskiya wannan hidindimun da kake mana ka daina, saboda sun fara yin yawa, wanda kai a baya ma mun gode.
Maimunatu, ba don wani abu nake yin hidindimun da nake yi ba, don kaina nake yi. Kuma na sani Allah ya sani zai saka mun, insha Allah.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
Dakta, me ya faru kuma?
Ban taɓa tunanin Maimunatu za ta yi min haka ba. Ban taɓa tunanin za ta ƙi buƙatar da na zo da ita ba. Ta tabbatar min da akwai wani saurayi da take tare da shi. Ta mallaka masa zuciyarta da jikinta gaba ɗaya.
Dakta, kada ka tashi hankalinka. Ina kallon wannan abun duk ƙuruciya ce. Kamata ya mu ɗan bata lokaci. Wani lokacin sai mu dawo. Maybe za a dace.
Shikenan. Mu je.
Na ji duk yadda kuka yi da shi Maimuna, amma ban ji daɗi ba. Kullum addu'a nake, Maimuna. Allah ya albarkace ku, Allah ya fitar da mu daga cikin wannan ƙangi. Yanzu Maimuna, wannan yaron ya zo ya ce yana son ki, amma nema kike ki bijirce masa? Haba Maimunatu, tun yaushe Mangan ya ce zai aure ki, amma shiru. Yanzu ki duba ki gani fa, Manga ya ce sai an kai kayan amfanin gona gida, to an riga an kai, kaka ta riga ta yi, amma har yanzu shiru bai fito ba. Dan Allah, dan Annabi, Maimunatu, ki ba yaron nan dama ya fito.
Umma, ke kika ɗauki cikina na wata 9. Kika shayar da ni na shekara 2, Umma. Kika tarbiyyantar da ni, Umma. Na san ba za ki so abin da zai cutar da ni ba, Umma. In dai don wannan ne, Umma, na miki alƙawari. Zan yi miki duk abin da zai faranta miki rai, Umma.
Na gode, Maimunatu.